Shugaban ƙungiyar jaruman Kannywood, Alasan Kwalle, ya ce ba za su ɗauki matakin dakatarwa akan jaruma Maryam Booth ba akan bidiyon da ake yaɗawa. A tattaunawarsa da Aminiya, Alasan Kwalle ya ce kasancewar bidiyon ba irin na Maryam Hiyana ba ne, wanda ya sa a lokacin aka dakatar da ita. Ya yi zargin cewa wanda ya naɗi bidiyon ya rinƙa yin amfani da shi domin karɓar kuɗaɗe daga jarumar, inda ya bayyana cewa da gangan wanda ake zargin ya yaɗa bidiyon domin ya ɓata mata suna. A matsayinmu na shugabannin wannan masana'antar, nakan yi mamakin yadda mutane suke mana kallo. Abubuwa da dama suna faruwa da suka fi wannan tsanani, amma ba a cika ɗaukansu da zafi ba. Abin da ya faru da Maryam Booth, kowa ya san cewa da gangan ake so a yi amfani da bidiyon domin a ɓata mata suna, ba wai fim ba ne. A bidiyon ma ta yi ƙoƙarin ƙwace kyamarar a lokacin da ta gane ana ɗaukar ta, amma ya yi kamar ya goge bidiyon, amma tun lokacin zuwa yanzu kusan shekara 3 kenan yana amfani da bidiyon yana karɓar kuɗaɗe a wajenta. Kafin daga baya ya saki bidiyon na ƙarshe, ya kira ne ya ce ta bashi kuɗi zai kai maman shi asibiti, inda ta ce ba ta da kuɗi. Ya ƙara da cewa ana zargin mutum biyu, mace da namiji, da sakin bidiyon. A nasa jawabin, shugaban hukumar tace fina-finai na jihar Kano, Malam Ismaila na Abba Afakallahu, ya ce hukumar tasa tana lura da abubuwan da aka shirya domin a sayarwa da mutane, ba wanda aka yi tozarci da ɓata suna ba. Ya ce duk da cewa bai ga bidiyon ba, amma ya lura da abubuwan da mutane suke faɗa. Ya gamsu cewa ba an ɗauki bidiyon ba ne a matsayin fim ɗin batsa ko kuma wani abu da zai sa su ɗauki mataki akan jarumar.